Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Hauwa ta bugowa Ramla waya inda take shaida mata cewar ummanta ba ta da lafiya. Bayan ta ajiye wayar ne ta nufi wajen Baba Sa'a don ta shaida mata saƙon da aminiyar tata ta faɗa mata. A nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Baba Sa'a ta jimama maganar ta kuma umarci Ramla ta ɗauko mayafinta su je duba umman Hauwa. Haka kuwa aka yi, Ramla da Zee suka nufo bakin titin da zummar neman abin hawa. Baba Sa'a ta dube su ta ce, "Wai yaran nan ba kwa ganin irin abin hawan da suke wucewa kun tsaya kuna shirmanku?" Ta faɗa daidai lokacin da Zee ta tsayar da adaidaita ta sanar da shi inda za su je. Nan ya kwashe su, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu Hauwa. Ya yi daidai da tsayuwar motar Kamal. Suka fito a tare, nan suka rankaya har cikin gidan. Bayan sun shiga ne Umma da Abba suka ji daɗin haka, suka gaisa, suka yi mata ya jiki, ta amsa da sauƙi, sai dai rashin ƙwarin jiki ke damunta. A can ɓangaren su Dr. Zara kuwa ta ƙara zaman dirshan, ta baza kunnuwa tana ci gaba da sauraron Khadija bayan hutun da ta tafi na 'yan mintuna ne. Ta nisa kaɗan ta dube su, ta tabbatar suna tare da ita, ta magantu da cewa, "Kun san duk ba wannan ne yake damuna ba, sai illar da ya min shine matsalata." Suka haɗa baki a tare suna son su ji wace irin illa dakta ya yi mata haka. Hawaye masu ɗumi suka fara barkowa a fuskarta, cikin kuka ta ce, "Illar da ya yi mini illa ce wadda gwanda a ce ya kashe ni, saboda ya yi ta ne don biyan buƙatarsa." Suka nuna zaƙuwarsu don su ji mecece illar. Nan take shaida musu ya sa wani dakta ne a nan Kaduna ya cire mata mahaifa, yanzu haka ita ba cikakkiyar mace ba ce. Suka miƙe a tare fuskokinsu cike da zulumi. "Subhanallahi, ke kuwa me yayi zafi haka da zaki illata kanki duk dan kina son shi? Tab, kin tafka babban kuskure a cikin rayuwarki. Sai yanzu na gane manufarki. Yanzu me kike so a yi?" Khadija ta ambata da ƙarfi, "Ya aure ni shine burina tunda shi ya min illa. Wannan shine mafita tunda mun gama jin labari ai ba mu ga ta zama ba. Tashi za mu yi mu je wajensa a yi ta ta ƙare, idan ya ƙi ba mu haɗin kai to za mu baza shi a duniya kowa ma ya san abin da ya aikata," cewar Dr. Zara. Ƙwarai da gaske wannan shawarar ta yi daidai. Nan suka fara kicikicin shiryawa, bayan sun kammala komai suka fito waje. A can ɓangaren su Ramla kuwa, tun bayan dawowarsu daga gidansu Hauwa rikici ya so ɓarkewa tsakanin Zee da Ramla. Zee ce tsugune gaban Baba Sa'a ta warware mata komai na abin da yake tsakanin Kamal da Ramla. Ta kaɗu sosai da jin wannan wautar, ta kuma yi wa Zee alƙawarin ba za ta nuna wa Ramla ta san komai ba, amma za ta dinga bibiyar ta. Ramla tana gaban madubi tana tsalawa Kamal kwalliya, kiransa ya shigo ta amsa da gata nan zuwa. Baba Sa'a ta ce, Baba Sa'a tana zaune a tsakar gida tana tsintar shinkafa. Ramla ta iske ta, ta dube ta fuskarta a ɗaure ta ce, "Biki zaki ne kika caɓa kwalliya haka?" Jikinta ya fara sanyi ta kuma tabbatar Baba na san ƙure ta ne. Nan ta fara ƙaƙaro murmushin ƙarya ta ce, "A'a Baba, Dr. Nasir ne ya bada saƙo a kawo min, shine zan fita na karɓo," cewar Ramla. "Au, karɓo saƙon ne sai an yi kwalliya, to shikenan, Allah ya tsare." Ramla ta ji sanyi a ranta ta fice. Baba Sa'a ta bi ta da kallo ta kuma Gasgata maganar Zee, ta taɓa baki ta yi ƙwafa ta ce a fili, "Wannan ɗanyen hukuncin ba da ni za a yi ba, ko me yau ɗin nan zan tabbatar da shi." Ramla ta iske Kamal a zauren gidan, ƙamshin turarensa ya doki hancinta. Ta tsaya tana kallon sa, shi ma ya zuba mata ido na lokaci. Ba wanda ya ɗauke idonsa balle ya ce uffan, shi ma ya yi ƙarfin hali ya ce, "Ya kamata dai a san abin da ya dace a yi tun kan na tare a gidan nan. Na ga alama kin ɗauko hanyar hakan." Ta rufe fuska alamar tana jin kunya. "Tab, idan ma za ki buɗe idonki, ki buɗe. Ni da gaske nake miki." Kwatsam suka tsinci muryar Baba Sa'a a tsakiyarsu tana cewa, "Haba Kamal, yanzu irin sakayyar da za ka yi wa yarinyar nan kenan, ka rasa wadda za ka saurara sai aminiyarta? Ai gwanda ka je ka nemi wata a waje, amma wannan cin fuska ne." Ta ci gaba da zazzaga masifa, ta dubi Ramla ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ke kuma kin ji kunya, maci amana, to wannan ɗanyen aikin ba da ni za a yi ba. Kuma za ki shigo gida ki tarar da ni, sha-sha-sha, sakarya mara hankali. Kin biye wa son zuciyarki don cimma wani burinki. Na san ranki, to ba da ni za a yi wannan shirman ba." Ta ƙarasa maganar cikin zubar da hawaye. "Da wani idon duniya za ta kalle mu? Kina so jama'a su fara zargina da cin amana? To ki sani ba da yawuna ba." Ta shige cikin gida tana matsa ido. Duk abin da suke Zai tana laɓe tana ɗaukar sa a waya ba tare da sun sani ba. Tana jin tafiyar Baba Sa'a ta yi saurin komawa ɗaki da gudu. Jiya wani abu ya tokare masa maƙoshi, ya nemi yawu a bakinsa ya rasa, ya fara kai kawo a cikin zauren. Tun bayan shigar Baba Sa'a cikin gida Ramla take faman kuka saboda ba ta da bakin magana, ba ta san irin hukuncin da Baba za ta ɗauka ba a kanta. Nan ta yanke shawarar ko ta je gurin Kawu Mudi da maganar Kamal, ta san zai aminta. Wata zuciyar ta ce, "A'a, idan kika yi haka baki kyauta ba, ki dai bi abin a hankali, ki yi addu'a kawai." Na tsinci muryar Kamal yana cewa, "Ki tashi mu nemi mafita tun kan lokaci ya ƙure mana, na san dole wannan ranar za ta zo, ko ba daɗe ko ba jima. Ba kuka ne mafita ba, tashi za ki yi ki samar mana da hanyar da za mu samu waraka." Haka dai suka kasance cikin ƙaunar zuci. Sun yi sallama akan zai je ya sanarwa da mahaifiyarsa ya ji abin da za ta ce. Baba Sa'a tana shara a tsakar gida ta ji shigowar Ramla, ta yi wurgi da tsintsiyar ta fara zazzaga mata